Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan yabo da godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, shekara ta 2024 shekara ce wacce ta ƙalubale, shekara ce wacce ta zo Allah ya ƙaddara mana watan shiga ƙuncin rayuwa da matsatsi da rashin tsaro, ga yunwa, ga rashin kuɗi a hannun mutane. To, wannan shekara, ya Ubangiji, babu wanda za mu ɗora ba, sai dai a ce wane shine dalili. Dukkan wasu al'amari da mai kyau da mara kyau daga gare ka yake, ya Allah. Amma saboda mu girmama ka, idan kai abu mai kyau sai mu ce daga gare ka ne, idan kuma aka samu saɓanin haka mara kyau sai mu ce daga laifinmu ne, saboda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu, mu bani Adamu har zuwa shaidanu da sauran aljanu, ya halicce mu don mu bauta masa ne, mu ji tsoronsa. Kuma dukkan abin da ya riga layinsa ya rufe, idan muna tare da Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ba zai taɓa rufe layin bayan Allah ba. To, sai dai mu ce alhamdulillah rabbil alamin. Amma za ka ga cewa kowanne abu da ka sani a duniya akwai sanadiyya, akwai sabab. Amma sabab ɗin 'yan Najeriya su shiga halin ƙaƙa-na-kayi shine jama'iyyar APC, wacce haka muka sha wahala na a ƙarƙashin Buhari, yanzu mun zo mun sake shan wahala, mun ninka ta a ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu. To, fatan mu Allah kawai za mu roƙa ya kawo mana gudunmuwarsa. Allah za mu roƙa, halin da muke ciki, ya Ubangiji, in laifi muka yi mun tuba. Allah Ubangiji, ka kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki, wannan shugabanni suka tsoma mu saboda biyan buƙatarsu. Idan da dan biyan buƙata al'umma ne, da gwamnatin Bola Tinubu da bata cire haraji na subsidy ba. Da kuma bata ƙoƙarin ta ƙaƙaba mana harajin da ba gaira ba dalili ba saboda son zuciya. Amma a matsayinsa na ɗan adam, matsayinsa shugaban ƙasa, ba shi yake yin kansa ba, domin ba shi ya kansa ba, Allah ne ya yi shi kuma ya halicce shi ya zama da shi shugaban ƙasa. Watan wata rana sai dai ka ji an ce tsohon shugaban ƙasa Bola Tinubu, ko da ina da rai ko bai da rai, domin waɗanda ma suka tafi ba su da ran suna cikin layi. To, amma muna so mu aika buɗaɗɗiyar wasiƙa halin da ƙasar nan take ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, 2025, ya Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Shugabanninmu da suke mana mulkin soja, mulkin kama karya, ya Allah, in ma shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Idan ba ma shiryuwa ba ne, ya Allah, ka kawo mana gudunmawa a rayuwarmu, ka kawo mana mafita a ƙasarmu Najeriya, ka sauka mana da arziki da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Amma uwa inda ka faɗa cewar ya faɗa ya ce 'yan Najeriya ko za su dara, kuma ya tabbata cewa 'yan Najeriya mun shiga masifar yunwa, shi da kansa ya faɗa. To, kaga wannan alama ce ta mulki na rashin tausayi. Don domin da ina da tausayi ba zai faɗa 'yan Najeriya haka ba, da sai i canza taku.